Firaministan Birtaniya ya bayyana yin murabus daga bakin aiki. 'Yan bindiga sun hallaka fiye da mutane 20 a yankin tsakiyar Najeriya. Farashin man fetur ya fara sauka a duniya bayan Amurka ta janye takunkumin da ke kan ƙasar Iran. Firaminista Keir Starmer na Birtaniya ya bayyana ajiye aiki a wannan Litinin bayan watanni yana ƙarƙashin matsin lamba a cikin jam'iyyarsa ta Labour mai mulki. Starmer ya bayyana haka lokacin jawabin da ya gabatar, inda ya miƙa wuya kan sakamakon rashin goyon baya daga mambobin jam'iyya mai mulki a majalisar dokoki, abin da ke kawo ƙarshen mulkinsa na tsawon shekaru 2. Sai dai Firaminista Starmer zai ci gaba da riƙe muƙamin na wucin gadi har zuwa lokacin da za a samu wanda zai maye gurbinsa. Tuni dai aka fara tunanin Andy Burnham zai iya zama shugaban jam'iyyar Labour tare da zama Firaministan Birtaniya na gaba idan 'yan majalisa da kuma mambobin jam'iyyar suka kada kuri'a nan gaba. Wasu 'yan bindiga da ba a tantance ba sun kai hari da ya hallaka manoma fiye da 20, yayin da wasu da dama suka samu raunuka a jihar Filato da ke yankin arewa maso tsakiyar Najeriya. Hukumomi sun tabbatar da cewa an kai harin a ƙarshen mako, kamar yadda hukumomin da kuma shaidun gani da ido suka tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Wannan yanki na Najeriya na cikin wuraren da ake samun tashe-tashen hankula, galibi tsakanin Kiristoci manoma da kuma Musulmai makiyaya, inda matsalar sauyin yanayi da kuma ƙaruwar mutane ke ƙara tunzura halin da ake ciki. Ita kanta gwamnatin Najeriya an zargi na zargin cewa tana jan ƙafa wajen magance matsalolin tsaro da ƙasar mafi yawan mutane tsakanin ƙasashen Afirka ke fama da su. Babban daraktan asusun bada lamani na duniya IMF mai kula da nahiyar Afirka ya yi gargaɗin cewa ƙasashen nahiyar suna fama da matsalolin tattalin arziki masu dangantaka da sakamakon yaƙin da ya faru tsakanin Amurka da Iran. Babban daraktan Zen Zidane ya ce tuni nahiyar Afirka ta fara ganin tasirin yaƙin da ya faru a yankin Gabas ta Tsakiya. Shi dai Zidane ya bayyana haka a wajen taron tasirin sauye-sauyen tattalin arzikin nahiyar Afirka da aka gudanarwa a ƙasar Amurka. Tuni dai asusun bada lamunin na duniya ya amince da wasu shirye-shiryen bayar da kuɗaɗe ga wasu ƙasashen Afirka domin magance yanayin da suka shiga sakamakon matsalolin tattalin arziki da suke fuskanta. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Litinin farashin ɗanyen man fetur ya fara faɗuwa a kasuwannin duniya bayan Amurka ta bayyana dakatar da takunkumin da ke kan ƙasar Iran, abin da ya haifar cewa ƙasar Iran tana da damar fitar da mai zuwa kasuwannin duniya ba tare da wani tarnaƙi ba, yayin da ɓangarorin suke ci gaba da tattaunawa kan zaman lafiya. Tuna nasa ɓangaren mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ce ana samun ci gaba wajen tattaunawar tsakanin Amurka da Iran da ma ƙasashen da suke saka ido, inda Iran ta amince hukumar makamashi ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sake komawa saka ido kan ayyukan nukiliyar ƙasar. Shi da JD Vance, mataimakin shugaban Amurka, yake jagorancin wakilan ƙasarsa, yayin da Mohammed Bagher Ghalibaf, shugaban majalisar dokokin Iran, yake nasa jagoranci a ɓangaren 'yan ƙasar Iran. Akwai kuma wasu ƙasashe da ke saka ido. A wannan Litinin Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya ce dakarun ƙasarsa suna da cikakkiyar dama wajen mayar da martani kan duk wata barazana da suka fuskanta a yankin kudancin Labanan. Ya ce dakarun za su ci gaba da zama a yankin har zuwa lokacin da ya dace. Firaministan ya bayyana haka lokacin da yake bayani game da matakan kare yankin arewacin Isra'ila daga hare-hare. Kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a Lebanon na cikin batutuwan da Iran ke tattaunawa da ƙasar Amurka domin daƙile rikice-rikice a Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. A wannan Litinin Taiwan ta ƙaddamar da atisayen na soja na tsawon kwanaki 5 domin inganta dabarun kare kai, yayin da ake zaman tankiya tsakanin Taiwan da China. Ita dai China tana ɗaukan tsibirin Taiwan a wani ɓangare na ƙasar ta. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Musa Tijjani Ahmad.
Wanda Suleiman Babayo ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa 'yan bindigar daji na arewa maso yammacin Najeriya na samun horo daga mayaƙan Boko Haram da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar a daidai lokacin da gwamnati ta gaza shawo kan matsalar tsaro a faɗin Najeriya. Kazalika hukumomi da daukacin al'umma a jamhuriyar Nijar na ta faɗi tashin ɗaukar matakan kan da garki dangane da yiwuwar afkuwar ambaliya. Amma bar mu fara da jigon rahotanninmu daga tarayyar Najeriya. Hukumar shirya jarrabawar shiga jami'o'i a Najeriya wato JAMB ta sanar a hukumance cewar an kawo ƙarshen karɓar ɗalibai don karatun digiri a kwalejojin haɗin gwiwa da wasu jami'o'in ƙasar, wanda aka fi sani da affiliated degree programs kenan. A ƙarƙashin sabuwar manufar dai, hukumar ta ce ba za a ƙara bayar da gurbin karatu a kowane fanni ba dangane da karatun da suka shafi wato haɗin gwiwa, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Muhammad Bello ya aiko mana daga yankin Niger Delta.
Sabuwar manufar da ta ilimi da hukumar ta JAMB ta bayyana a baya-bayan nan na nuna kawo ƙarshen wani zamani na yin karatun digiri a kwalejojin haɗin gwiwa bayan ɗaukar wasu shekaru da jami'o'in suka yi suna baiwa kwalejojin ilimin damar bayar da digirin na haɗin gwiwa, wato affiliate degree program. Kuma wannan sabon tsarin zai fara ne tsakanin zangon karatu na shekarun 2026. Hakan dai ta sa na tuntuɓi Dr. Ali Tamasi da ke zaman shugaban makarantar koyon shari'a ta Kano, wato Islamic and Legal Studies, da aka nunar na shirin fadawa shirin bayar da karatun digiri na haɗin gwiwa ɗin, kuma ya ƙara haske kan sabuwar manufar.
Duk da cewa policy ne sabo, kuma muna nan muna nazarin sa har yanzu yadda za a aiwatar da shi, wato abubuwa ne masu sauƙi. Ita hukumar JAMB, ko kuma mu ce a ma'aikatar ilimi ta ƙasa, ta dakatar da dukkanin kwalejojin ilimi da yin digiri in affiliation da kowace jami'a. To kuma at the same time ta kuma ba da dama cewa waɗannan makarantun sa iya gudanar da digirori a ɓangaren koyo da koyarwa. To kaga an ajiye wani policy ne, an ɗauko wani policy, wanda kuma idan ka duba za ka ga wannan policy na yanzu, mu a fahimtar mu, zai fi kawo wa kwalejoji irin namu ci gaba.
Daga haka dai na nemi ƙarin bayani kan fargabar wasu ɗalibai kan sanarwar ta JAMB har ila yau ga dakta.
Policy yana farawa ne daga lokacin da aka yi shi, baya waiwayi. Saboda haka ai ɗaliban da suke ciki sai sun gama akan tsarin da suka tafi. Kamar yadda yanzu JAMB ta gaya mana cewa satin da ya gabata, rana ita precisely, mun yi meeting a Abuja, mun zauna an yi deliberation sosai akan wannan tsari. Cewa wannan tsari zai fara ne daga ɗaliban da suke a NCE 1 a yanzu 2026-2027, su za su ci moriyar wannan tsari bisa yarjejeniyar da muka yi da jami'o'in da muke affiliation su.
Wannan sabuwar manufa dai na nuna yadda za a samu gagarumin sauyi kan tsarin bada ilimin koyon aikin malanta ta NCE a ƙasar, ta yadda za ta ƙara zamowa ta kai tsaye wajen samun sa. Dr. Ibrahim Umar malami ne a ɗaya daga kwalejojin ilimi a ƙasar.
Zai taimaka ma duk masu NCE su samu digiri inda ake buƙata. Amma ɗaya side ɗin shine, irrespective of kai NCE, ka tafi wata university wanda kake ganin da kana so kai applying, kai wani karatu course ɗinka daban a can. To kaga yanzu na tsamman wani abu mai no longer work.
Wata malama a ɗaya daga jami'o'in ƙasar, LCM Wata, kan sabuwar manufar cewa ta yi.
Colleges of education were set up primarily to train teachers through the NCE.
Ta ce dama dai kwalejojin ilimi an kafa su ne kan manufar samar da ƙwararrun malamai, kuma jona su da wasu jami'o'i don samun digiri ya sa an sauka daga kan layi. Don haka dawo da kwalejojin kan manufa ɗaya tilo zai inganta manufar ta samun malamai masu inganci.
On their core mandate could actually improve the quality of teacher training in Nigeria.
Sabuwar manufar dai an nunar za ta shafi dubban ɗaliban ƙasar da tuni suka saya tare da cike fam ɗin neman shiga ire-iren waɗannan kwalejojin karatu na digiri na haɗin gwiwa, ko da ke kuma an bayyana zaɓin da suke da shi. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, matakin da hukumar JAMB ɗin ta ɗauka na iya kawar da geban da ake fuskanta wajen baiwa dubban ɗalibai guraben karatu ko kuma haifar da cikas a ƙoƙarin samar da nagartaccen ilimi a Najeriya. Daga nan Bon ta wayar tarho na tattauna da Tahir Suleiman Karaye, malami a jami'ar ilimi ta tarayya da ke Kano, kan tasirin soke ba da shaidar digiri na haɗin gwiwa tsakanin jami'o'i da kwalejojin ilimi.
Akwai wani abu da aka cewa dual mandate. Shi wannan dual mandate din shine a bawa duk kwaleji Da take Najeriya damar gabatar da digiri kai tsaye da sunanta ba tare da ta haɗa gwiwa da wata jami'a ba. To kaga in dai an gabatar, an ba su damar gabatar da digiri nasu na ƙashin kansu a ƙarƙashin kulawar hukumar kula da jami'o'in Najeriya, kaga ai babu buƙatar kuma a yi wani haɗin gwiwa domin samar da wani digiri na daban.
To ya kake kallon kamar makoman dubban ɗaliban da ke neman guraben karatu a ƙarƙashin wannan tsari?
To a ga misali zaka iya cewa ma wato kamar sun samu sauƙi ne. A maimakon a ce yanzu misali kana Kano, a ce kana Kumbotso misali, sai ka je duk wani abu da aka yi jarabawa sai an je BUK, idan da BUK aka yi haɗin gwiwa, ko kuma sai an je Usman Dan Fodiyo, Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto saboda ita haɗin gwiwa. Yanzu duk abin da za ka yi a nan za a ɗauke ka, a nan za ka yi karatu, a nan za a baka takarda. Saboda haka ɗalibai suna da dama, babu wata dama da aka tauye musu ta wannan ɓangaren face ma an tattara hankalinsu guri guda.
To amma ya kake kallon kaman ƙarancin guraben karatu musamman da ɗaliban Najeriya suke fuskanta? Shin hakan zai warware musu wannan ƙalubale ganin cewar jami'o'in sun yi kaɗan, guraben karatun ma sun yi kaɗan?
A to ayin kaga in kana magana ma guraben karatu da ɗalibai za su samu, to ba ma magana ba ce ta affiliation ko kuma independent degree. Magana ne na wato samar da isassun guraben karatu a makarantu tun daga jami'o'in har zuwa kwalejoji har zuwa polytechnics gaba ɗaya. Abin da ake tataɓurza kenan da ƙungiyoyin malamai shine gwamnatin tarayya ta samar da cikakkun gurabu wanda duk ɗalibin da ya cancanta ya nemi karatu a jami'a zai samu. Yanzu za ka samu cewar misali kamar a ABU Zaria za ka samu akalla mutum 50,000 sun nemi shiga, amma sai a ce abin da ake da shi shine mutum guraben mutum 9,500. So ka gani Malam Musa, wannan yana da nasaba ne da ƙara faɗaɗa su jami'o'in, gina wato ɗakunan karatu wanda zai isassu da kuma ɗiban isassun malamai da kuma ɗakunan gwaje-gwaje da sauransu a duk makarantun da muke da su manya. Wannan shine zai ba su damar su iya ɗiban ɗalibai isassu, sannan sai kuma abin da ake cewa kuɗaɗen gudanarwa.
To amma me yasa ake yawan samun kamar kwan gaba kwan baya a tsare-tsaren hukumar shirya jarrabawa ta ƙasa wato JAMB kenan a Najeriya?
In ka duba duk ƙasashen da ni dai na sani, hatta na Afirka, babu wata ƙasa da take da wai bayan kayi jarabawa ta WAEC ko a West African Examination Council ko NECO, bayan kayi jarabawar wannan ƙasar, misali kamar na bada misali ne ta Najeriya, kuma a ce wai sai ka sake zana wata jarabawa, akwai wata hukuma da ita ce take bada gurbin karatu na makarantun jami'o'in Najeriya gaba ɗaya. Ni na ganin tun farko ma wato akwai tufka da warwara. To me amfanin wannan admission ɗin da ita JAMB ta basu? So kaga in ka duba sai ga cewar shi tsari na JAMB gaskiya mafi akasari, kuma ni a ra'ayina, wato ana tauyewa 'yan Najeriya a damar shiga makarantu ne. A bar mutane in sun samu damar shiga makarantu su shiga, wanda ya kasa karatun sai jami'o'i su dawo da shi baya ko kuma su nuna masa hanyar da zai fita daga wannan jami'a. Ni abin da nake gani kenan.
Tahir Suleiman Ƙara kenan, malami a Jami'ar Ilimi ta Tarayya da ke Kano a Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahoton namu kenan. Wasu rahotanni daga jihar Sokoto a Najeriya sun bayyana cewa 'yan bindigar daji na arewa maso yammacin ƙasar na samun horo na amfani da makamai na zamani da kuma dasa nakiyoyi akan hanya daga mayaƙan Boko Haram a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke ta faɗi tashin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga Sokoto.
Rahotanni da majiyoyi masu ƙarfi sun nuna akwai zarge-zargen da mutanen yankin gabashin Sokoto ke yi na ana horar da mayaƙan Bello Turji da sauran 'yan bindiga a yankin gabashin Sokoto. Kuma wannan na zuwa ne bayan fitar wani faifan bidiyo da shi ɗan ta'adda Bello Turji ya fitar, inda ya tabbatar da kisan sojoji da suka yi sakamakon ɗana wani abun fashewa da ya tashi da motar sojojin yayin da suke yunkurin kai ɗauki kan hanyar su ta zuwa garin Bargaja daga garin Isa.
Wani mazauni yankin gabashin Sokoto da ya nemi a sake sunansa ya yi ƙarin bayani.
Tsoron da ma har ya kama mun da dai ba su da ilimin da za su sa bam har su zo su bandin ɗin jami'an tsaro.
Kamar akwai zarge-zarge cewa shi Bello Turji ɗin nan akwai ƙawance da suka yi da Boko Haram na a zo a horar da yaran shi yadda za su tu'ammali da waɗannan nakiyoyi masu fashewa. Me ya gaskiya wannan labari?
Wannan ba ƙarya ba ne, gaskiya ne wannan abu. Da ai ba san sabon ba. Sai ya kasance cewa yanzu ya ɗauko anda suna da ilimin da za su horar da yara ne dangance da sa annan bumabumai, saboda ko da mun kira ɗauki suka zo za su kawo ɗauki bumabuman nan da Boko Haram sun ka zo suna training ɗin mutanen Bello Turji, kaga dole a kakkashe jami'an tsaro.
Wasu manyan mutane da ke yankin gabashin Sokoton sun ce tun bayan da suka ji 'yan ta'adda sun fara dasa bama-bamai a jihar Zamfara suka fara tunanin tabbas abin na iya kawowa wurarensu, sai kuwa gashi kwatsam karon farko 'yan ta'addan sun dasa wata nakiyar da ta yi ajalin sojoji uku, wasu kuma suka jikkata a ƙaramar hukumar Isa. Honorable Habibu Halilu Modaci ɗan majalisar jiha ne da ke wakiltar mutanen ƙaramar hukumar Isan.
Abin da ya rage musu kenan su bi sauran godabu inda suka gana ana rutin ana mutane na bi su dinga haɗa bamamai ana kashe bayan Allah. Saboda haka wanga abu tarko ne aka wa mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba, talakawa da kuma su jami'an tsaro. Saboda haka mu muna cikin rashin tabbas a halin yanzu wannan yanki namu.
Wannan hali na rashin tsaro da ke karuwa kullum a Najeriya, musamman arewacin ƙasar. Farfesa Tukur Baba, masanin zamantakewar ɗan Adam, ya ce alamu sun nuna akwai lauje cikin naɗi ga wannan al'amari.
A ce har yanzu an kasa, an bar su suna cin karensu ba babbaka. Kuma yana nunawa walau gwamnati ba ta son yin wannan abin, ko walau akwai dai wasu masu amfana da irin wannan hali da muke ciki. Kasan shi dan adam koyaushe ba za ka rasa wani da ke riba da irin waɗannan abubuwan ba.
Yadda ɗan bindiga Bello Turji ya gabatar da wasu makamai da ya ce sun karɓe a hannun sojoji da kuma ƙaruwar makamai na zamani da ake zargin mayaƙan jihadi na horar da mutanensa. Masana tsaron ƙasa sun ce wannan ba wani abun mamaki ba ne. Dr. Yahuza Ahmad Getso na cikin masu wannan ra'ayi.
Tintini muka janyo hankalin hukumomi da cewar akwai masu basu horo a dazukan yankin Gidan Jaja zuwa abin da ya gangara zuwa bayan Mayasa, Kwashabawa da kan iyakokin Nijar ta ɓangaren Isa da Sabon Birni.
A yanzu dai gonaki da yawa mutane sun ƙaurace masu saboda tsoron artabu da 'yan bindiga. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To madalla. Matsalar ambaliyar ruwa na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da jamhuriyar Nijar ke fuskanta. Galibi matsalar na faruwa ne a tsakanin watannin Yuli zuwa Satumbar kowace shekara. Wannan ya sa mahukuntan ƙasar da ɗaukacin al'umma suka shiga ɗaukar matakan kan da garki don ganin sun daƙile wannan matsalar. Daga Gaya, wakiliyar mu Ramatu Isa Wanke na ɗauke da rahoto.
A jamhuriyar Nijar dai kusan kowace shekara ana samun ambaliyar ruwa wanda ke laƙume dukiyoyi da dama har da hasarar rayuka, lamarin da ya sa sannu a hankali hukumomi da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu na yankuna daban-daban suka fara ɗaukan mataki na yakar wannan lamarin. Hasim Sauna shine mai kula da tsaftace gari a ofishin magajin garin Gaya, ya ce yanzu haka sun ɗauki matakin gyara magudanan ruwa.
Tun kafin damana ya zo mun fara da kayan aikin da a gare mu, mun fara kwasan shara waɗanda mutane ke zubawa barkatai wajen magudanan ruwa. Bayan wannan, magajin gari ya ba da kwangilan yashe kwalbatin babban hanya wanda ke kamawa tun wajen Sony Baka har zuwa gada har zuwa wajen jandarmeri. Don daɗewan wayannan hanyoyi shi ke kawo ruwa ya saki hanyar shi shiga shaguna ko ya shiga gidaje. Kuma alhamdulillah mun samu babban projen nan na PDRM ta yi muna alkawali za ta yi babban kwalbati tattara wannan duk ruwa da ke hitowa bisa duwatsun da ke kwarara cikin unguwannin nan na Plateau yan Plateau da sauransu.
Ko a shekara ta 2024 an samu tsananin ambaliyar ruwa a yankuna daban-daban na jamhuriyar Nijar, kuma jihar Maradi ita ce ta fi taɓuwa akan wannan batun. Ɗan jarida Muhammad Mamman ya ce tabi'o'in al'umma ke ƙara haddasa ambaliyar ruwa a yankin.
Yau Maraɗi in duba kulboti da dama, ba ruwan dauɗa kaɗai ne ake sa ciki. Duk abubuwan da bai dace ba, su waɗansu matala, waɗansu eponge, waɗansu abubuwa ne ake sa wanda yake sa kulbotocin nan Ke tushe. Don mu da kanmu al'umma sai ana yi takatsantsan, ana duba menene za a iya yi domin wannan kwalbatocin su yi aiki. Kwalbatocin waɗansu unguwanni akwai su me sun tushe ne tunda mutane sun cika su da ƙasa, sun duk dauda ɗin an ɗauka in an share shara maimaki a kai a wurin da ake zub da shara, a cikin kwalbati ake sa.
To ko cikin wannan watan dai sai da babban birnin Yamai ya fuskanci ambaliyar ruwa wanda ya haddasa hasarar rayuka da kuma dukiyoyi da dama. Kuma a cewar Abdulaziz Hasimi, datti da halin ɗan adam na daga cikin abubuwan da ke kawo wannan lamarin.
Ba Yamai ɗai ba ne, Tilaberi akwai waɗanda in an ce muke an samu babban ruwa, akwai anguwannin da baka iya huca, baka iya shiga ciki in kana da mota in dai.